Abin shanya ba a hana rana. Manufa ga wannan karin magana na nusashewa ne cewa idan akwai wani abin da ya cancanta ko ya wajabta, wato ya kamata kenan a haɗa shi da wani abu ko a liƙa shi ga wani abu ko a ba wa wani, wato irin yanayin da ya cancanta ko lokacin da ya cancanta ko wurin da ya cancanta ko abin da ya cancanta a ba ma wani ko a yi ma wani, to ya kamata a hanzarta aiwatar da hakan ba tare da jinkiri ba, ba tare da jin ƙyashi ko kuma hassada na aikata wannan abun ba. Domin idan aka yi hakan, abin da ya kamata a yi, an yi hakan kenan. Wato irin abin da ya fi cancanta a yi shi aka yi. Wato ba a saɓa wa ƙa'ida ba, ba a saɓa wa doka ba, ba a saɓa wa al'ada ko kuma aƙida ba idan aka aiwatar da hakan. Kamar yadda wasu ne ke cewa ba a hana mabada rago fata. Kenan duk wanda ya taimaka maka da gida, to idan ya zo neman makwanci na ɗaki guda na misali kwana ɗaya rak ko wata ɗaya, kai ko shekara ce, za ka iya ba shi aron wannan ɗakin. Kai ko kyauta ya ce ka ba shi kyautan ɗaki guda na har abada, gidan aƙalla akwai ɗakuna 10, shi ya baka kyautan gidan sai ya ce to ka taimaka mishi da kyautan ɗaki guda a cikin wannan gida, to lallai ya kamata ka ba shi wannan abin. Yin haka ba ka saɓa doka ba aƙalla domin shi ya baka wannan gidan. Kun ga kenan ba a hana mabada rago fata, abin shanya ba a hana rana. Ko kuma mutum ne ya maka hanya ka samu wata alfarma, ko kuma ya maka hanya ka samu wani aiki na gwamnati ne ko aiki na kwangila. To idan ka samu wannan aiki na kwangila, ƙaddara ginin gida, sai ya zo ce maka to shi kuma yana so ka ba shi aikin yin fenti ma gidan, shi don ya samu ɗan wani abin da shi ma zai lasa. To bai kamata ka hana shi ba, saboda shi ne ya maka silan samun wannan abin. Allah ya ƙaddara za ka samu amma ta sanadiyyarsa. Wannan shi ke nuni ga cewa abin shanya ba a hana rana. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani karin magana. Tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.